Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya, Ipman, ta ce har yanzu ana shan mai da arha a Najeriya la'akari da sauran ƙasashen Afirka. Mai magana da yawun ƙungiyar, Yakubu Sulaiman, ne bayyana haka, ya ce ko da wannan ƙarin farashin da aka samu a ranar Talata a Najeriya, farashin litar man na da arha la'akari da sauran ƙasashen. A wata ganawa da ya yi da Arise TV dangane da hawan farashin litar man da aka samu, ya ce duk da ƙarin farashin da aka samu, ana shan man cikin sauƙi a Najeriya. Sai dai Suleiman ya alakanta tashin farashin litar man da aka samu ranar Talata da hawan farashin dala. Kuma ya ce wajibi ne a dinga fuskantar hawa ko saukar farashin man la'akari da yadda ake siyar da ɗanyen man a kasuwar duniya. Sai dai ya ce sam dillalan man fetur ɗin ba sa farin ciki ganin yadda ake samun hauhawar farashin litar man. Sannan ya ce kaf ƙasashen Afirka, Najeriya na da mafi sauƙin farashin litar man fetur. Ko da yake ya ce ba sa fata farashin ya sake ɗarawa daga yadda yake a yanzu. A ranar Talata ne dai aka wayi gari da sabon farashin litar mai wanda ya koma naira 617 zuwa 630 maimakon naira 540 da ake siyarwa. Farashin man ya kai naira 540 kan kowace lita bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur a Najeriya a jawabin da ya yi jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasa. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.